Wannan shirin da za ku kalla, kamfanin Rufaida Yogurt ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Kinga, mai da wukar, babu komai tsakaninmu.
Face zumuncin da data ta haɗa.
Wannan wace iriyar data ce?
A1 Data ita take kawo ta gidan nan, domin kana amfani da ita tana da ƙarfin network, shi sa take amfani da hotspot ɗina.
Gaskiya ni dai daga yau kawai ka nuna mata yadda za ta riƙa siyan datan nan da kanta.
Shikenan? Ku shiga Play Store ko App Store.
Ku ɗauko manhajar A1 Data ku yi rijista.
Nan take ku fara ɗibar garaɓasa.
A1 Data nan ne kololuwa wajen samar da data mai gwaɓi. Za ku sayi data ko katin waya da TV cable subscription kamar DSTV ko TV da Star Times. Ana biyan kuɗin wuta da ruwa da A1 Data. Ƙarin abin burgewa, suna mayar da katin waya gundarin kuɗi nan take ga wanda ya kuskure wajen saka kati, siyan pin na WAEC, NECO, duka ana yi a A1 Data. A1 Data, igiyar ƙulla zumunci mai armashi.
Kun san me ma'anar daɗi? A irin wannan lokacin ka samu Rufaida yogurt mai sanyi, musamman mai ɗanɗanon strawberry ko kuma mai ɗanɗanon coconut ko mai ɗanɗanon banana.
Abin da ya fi komai daɗi, ka samu damammiyar furar Rufaida yogurt mai sanyi ka sha. Ko da kana cikin damuwa kuwa, na san za ka manta da shi.
Ƙarshen daɗi ki samu biredin Rufaida da zazzafan shayin ki, ko ki samu farfesun ki mai bala'in daɗi a gefe, ko kuma ki samu kwanki ki lankwashe shi, sai ki buga ko ki danna, sai ki matsa, sai ki kai baki. Bismillahir rahmanir rahim.
Kowannen ku na ji kalar santin da ya yi akan kayan kamfanin Rufaida. Amma kun manta da abu ɗaya. Bature na cewa water is life. Musamman ruwan sha na kamfanin Rufaida mai sanyi da sanyaya mu.
Muna da rassan kantunanmu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida.
Sai na ci naki.
Kai, kai Rabe!
In kwanka ne yanzu zan haɗa maka.
Wace irin kirima ka samun ne haka a kofi?
Dalla tsakata mala. Wani irin shayi kake zuwa mutane?
Ka ce siga ne bai ji ba, sai in ƙara ma.
Kai, Bari za ka ga siga.
Na?
Kai, Ku zuba mishi abin shi.
Ya haƙu.
Victory ce. Victory ce.
Victory.
A'a, Victory Creamer kenan, mai garɗin da babu kamansa.
Ana samun Victory Creamer a Sufaye Investment, Asia Group of Companies, Hamir Investment da Nasir SS Store.
Na ai kaina bai kulliya. Na je kasuwa na siyo ta, sai dai in ƙara tunda ba ta yawa.
Victory Creamer kenan, mai garɗin da babu kamansa.
Kamfanin UH International Link.
Ya. Ah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai me yake faruwa ne haka ne? Haba diya. Sau nawa zan gaya miki cewa ki daina kallon hoton nan? Eh? Ya riga ya mutu. Duk malukin da ya mutu ba abin da yake buƙata a rayuwar nan da muke ciki illa addu'a.
Abba, baka san waye boy a gurina ba ko? Boy is my everything, is my happiness. He's the only boy I have in my life.
Yeah, I know. But idan mutum ya riga ya rasu, ba abin da yake buƙata illa addu'a, kamar yadda na gaya miki.
I know, but
Kwantar da hankalinki, na san me kike shirin faɗa. Za ki samu wani ɗan.
But how?
Ba gani ba.
Kana nufin aure na za ka yi kenan?
Of course, yes.
Are you serious?
Yeah. Dama abin da ya sa ban gaya miki ba saboda jana'izar Sharif. Lokacin da aka yi jana'izarsa sai na so in break maki labarin. Yaushe ne za a yi jana'izarsa?
Bayan zuba tukunna, ana kan binciken gawansa har a gano musabbabin abin da ya kashe shi.
Amma diya, kina ganin gawa ba za ta iya samun matsala ba?
Abin da za ta yi, ai ka san tana mutuwa ne.
Eh. Lafiya na bikin ƙura mini ido?
Akwai wani abin da kake aikata wanda ba daidai ba.
Kamar yaya? Ban gane ba.
Duba bakan gizo, ina bakan gizo, mene ne bakan gizo? Wata saƙa ce bakan gizo, wani launin bakan gizo, wata kalar kuma shodiya, wata koriya, hakanan zama na duniya. Bakan gizo, bakan gizo, bakan gizo, bakan gizo, bakan gizo, bakan gizo, bakan gizo. Inda akwai bakan gizo, inda akwai bakan gizo, inda akwai koka, inda akwai dara gizo. Tafi nema a duniya, yar da kayo bakan gizo. A faɗi nan a tashi nan a zauna, wata rana bi gizo. Wanda ka raina a duniya, wata rana yayi kamun gizo. Wane ne ba wane ne ba ka je kai yo duba. Kowa kaga ya zama wani, wane ne kai duba.
Bari in gaya miki wani abu. Ki sani duk abin da ya samu Laila, ki kuka da kanki.
Ai ba abin mamaki ba ne da wanda bai taɓuka komai ba yake raina aikin wanda yake ƙoƙartawa.
Ko me za ki ce ba zai sauya kasadar da kika yi na gaya hukuma ba, domin kin kauce wa umarni na.
Ina kuma za ka?
Inda nake so can zan je. Ko an danka miki akalar rayuwata a hannunki ne?
A'a, ba a danka mun akalar rayuwarka ba a hannuna take ba, amma ya kamata ka zauna mu yi magana.
Ba zan zauna ba. Ke da kike da ƙarfin hukuma, ki je kawai su karɓo ta.
Ai ko kin zama mu yi magana kamar ka bijirewa umarnin hukuma ne, tunda haka aka tsara.
Idan kuma na kifa?
Ai dole ma ka bi, saboda magana ake akan 'yata da rayuwarta.
To sai in ga wanda zai tilasta in tsaya. Kuma wannan ya nuna cewar baki san darajar da Allah ya ba maza akan matansu ba.
Inna, ni na mai kin ci abinci, ashe har yanzu baki ci abincin nan ba. Inna, ki daure ki ci abinci.
Ummi, ina abinci zai jiga a bakin nan nawa? Kwana na 3 fa babu ɗanɗano a bakina wallahi.
Inna, ki daure ki ci, kin san ulcer kina baki wahala. Cin abinci ga ɗan adam wajibi ne. Daure ki ci, inna.
Ummi, ba zan iya cin abincin nan ba. Ki duba ki gani, Abba yana hannun mutanen nan. Kuma kin ga Abba fa maraya ne. Yana hannunsu. Gashi ba mu ji komai ba.
Inna, insha Allah Abba yana nan a raye. Kin san ba su saurin kashe mutum, sai sun nemi abu a hannun mutum, in ba su samu ba shine suke kashe. Amma insha Allah Abba yana nan raye, inna. Inna, ki yi haƙuri, za mu ji alkhairi insha Allah.
To ki gani ba, har yanzu fa babu kira. Ba su kira mu ba. Ban sani ba sun kashe shi, ba su kashe shi ba, yana hannu, ban sani ba. Kin san mugayen mutanen nan. Kin san halin su. Mugayen mutanen nan ba sa abin da ya kamata.
Inna, ki daure ki ci abincin nan.
To Ummi, kin matsa dai sai na ci abincin nan. Zan ci. Zan ci.
Inna, ki daure ki ci abincin nan, halin ga da na ganki a ciki. Ji nake kamar na fasa zuwa makarantar nan.
Ba komai Ummi, zan ci. Ki je makarantanki sai kin dawo, kin ji? Ba komai. Zan ci kafin ki dawo, zan ci insha Allah. Kin ji ko?
To shikenan inna, ki daure ki ci.
Zan ci. Maza sai kin dawo.
Hello kawu. Ina wuni? Dan Allah kawu, ka zo gida, muna buƙatan ganin ka.
Haba Abba Laila, don girman Allah, ka daina danganta da bajirarriyar mace wanda Allah da mala'iku suke fushi da ita. Ni fa ban yi wannan abin don komai ba, na yi ne don a gaggauta kuɓutar da yarinyar nan.
Na sani, amma ki sani lamarin nan da yake faruwa baya buƙatar gaggawa. Na fi ki damuwa akan lamarin da Laila take ciki saboda ita 'ya mace ce. Kuma na gaya miki wannan abin ta fuska biyu ya shafe ni.
Ni dai ka yi haƙuri kafin ka ci gaba, ka yafe min laifin da ni a bisa kiran hukuma da ni a cikin wannan al'amari.
Abin da nake so na gaya miki kafin na yafe miki. Kin manta cewar ni ɗan takara ne a jam'iyyar da bata da mulki? Idan aka samu labarin an ɗauke 'yata, 'yan jaridu da social media za su yi ta yaɗa shi. Ta haka ne 'yan siyasa za su yi amfani da wannan dama don ganin sun fusata ɓarayin. Kin gane? Idan suka yi nasarar dagula lamarin, to wannan zai iya shafar takarata domin ganin su ga cewar ban ci zaɓe ba. Haka kuma gwamnatin jihar nan ta sanar cewar ba za ta yi sulhu da ɓarayi ba. Wannan zai sa ko mun yi kuka an ji mu, ki sani cikinmu muka burma wuƙa, domin babu batun sulhu. Wannan shi yasa ba na so kowa ya ji batun sace Laila. Wannan shi yasa nake shirin ganin na ƙwato Laila ta hanyar kema da baki sani ba.
To ai kai ka ce ba za ka biya kuɗin da suka faɗa ba. Amma ni ina ga me zai hana kawai ka gaya musu cewa za ka ba da, saboda kada su zo su halaka ta.
Da kin jira baki yi abin da kika yi ba, da tuni na yi nisa akan lamarin karɓo ta.
Zan je in ce ma hukuma su janye akan shirin da suke yi.
Hukuma ba kamar mijinki ba ce da za ki ce su janye. Aikin gama ya riga ya gama. Don haka ba za ta tsayar da aikinta ba har sai sun ƙarasa.
To ka koma jam'iyya mai mulki mana, tunda ai na ga gwamna ma ya sha yi maka tayi akan ka koma.
Shi ma wannan ba zai aiki ba. Domin mahangarki guda ɗaya ce, shine a kuɓutar da aiki ta koyaya.
Abba Laila, ka yi haƙuri. Ka daina fasara ra'ayina, saboda a kowane lokaci zan iya kawo mafita a cikin wannan al'amari. In baka manta ba, a baya ka sha faɗa min ku 'yan siyasa ba ku da masoyi na har abada, haka kuma ba ku da maƙiyi na har abada.
Asama'u, wannan magana da ke faɗa haka take.
Amma ki sani, da na koma jam'iyya mai mulki, su kansu jam'iyyar da na bari za su dawo adawa a kaina. Za su yi ta ƙoƙari su yi ta kambaba abin. Maganar ta fito akan maganar sace Laila. Har su yi ƙoƙari su lalata hanyar da nake so mu yi ƙoƙari mu karɓo Laila. Shi yasa na zaɓi kar mu gaya wa kowa, mu yi wannan abun daga mu sai ɓarayin. Asma'u, da a ce kin bi ni a hankali, ba za ki wannan da na sanin ba.
Ka yi haƙuri, Abban Laila, ka yafe min.
Na haƙura, amma ki sani ita kanta Laila ta yi taurin kai wajen tahowa domin bata bi umarnina ba. Kuma ki sani wannan taurin kan a gurinki ta gada.
Alhaji. Alhaji.
Na'am.
Ni fa baƙuwar yarinyar nan. Ina zargin ta kamar 'yar sanda ce.
Me yasa kika yi wannan tunanin?
To, lamuranta ne kamar na mai bibiyan labari. Kuma yadda take bibiyan wannan lamarin sace Sharifan nan, kuma ta ce mana ƙawarta ce, amma ni ban gamsu da cewa ƙawarta ba ce.
Tuma, banda abinki, menene ma na damuwa ne? In ma 'yan sandan ce, to me a ciki? Ni dai na tabbatar tsakanin babu mai laifi. Kuma ma, ai ina ganin a cikin yanayin da muke, mu muke da buƙatar hukuma kusa da mu.
Kai. Hankali na bai kwanta da ita ba, ban yarda da ita ba gaskiya.
Ni a gaskiya na gamsu da cewa ƙawar Sharifa ce, saboda Khadija ai ta faɗa min cewa tana ganin su tare a irin hotunan nan da suke tura a social media. Salamu alaikum. Dan Allah ku yi haƙuri. Kaga, daman yanzu zaman da muke zaman sauraron wayar ku muke. Eh, ta wayar matata muke saurara. To kuma sai gashi kun bugo ta wayata. Dan Allah, dan Allah, dan annabi ku yi haƙuri, dan Allah, dan Allah ku yi haƙuri. Yanzun nan, wallahi yanzu zan fita in nemo, ko ma ina suke zan nemo in baku, ko ma me nawa zan sayar da shi, yanzu nan zan kawo. Amma dan Allah, dan annabi ina roƙon ku, kar ku taɓa mai ƴata, kar ku taɓa ta, kar ku taɓa mai.
Alhaji, ina za ka je?
Zan je neman mafita.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ina zai samu kuɗin yanzu?
Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin Rufaida Yogurt ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Laifi datan da muke amfani da ita ne.
Idan kuka sake yaro na ya mutu a cikin asibitin nan, sai na kai ƙarar wannan asibitin.
Zuwan BBK Data ta sauƙaƙa komai.
BBK Data?
Ƙwarai kuwa.
Ai ku bamu da data mai ƙarfi a kasuwan nan.
Ba ni nan baki.
080. Amma
BBK Data kenan, ƙarshen tabbas.
Masha Allah.
Ya haka kuma za ka tafi?
Na sha'afa ne. Ku shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK Data.
Ku biya dukkan bills na amfanin yau da kullum.
Da BBK Data nake biyan duk wani kuɗin jarabawa. Masu buƙatar API documentation, BBK Data muni na ɗaya.
Tabbas kake nema na connectivity.
Ku nemi BBK Data, ita ce ƙarshen tabbas.
Da BBK Data za ku yi downloading sannan ku yi uploading a sauƙaƙe. BBK Data.
Ƙarshen tabbas.
Sai godiya.
Sana'ar maganin gargajiya sana'a ce mai daɗaɗɗen tarihi. Manyan ƙasashen duniya suna aiki kafaɗa da kafaɗa da masana magungunan gargajiya. Wannan ce ta sa wani haziƙin matashi mai ilimin addini, mai ilimin zamani yake ba da gudunmawa. Yakan hana idonsa bacci domin bincike wajen samar da magungunan gargajiya. Hakan ta sa yake zagaya ƙasashen duniya domin halartar tarurrukan ƙara wa juna ilimi na magunguna domin sharewa jama'arsa hawaye. A dalilin haka ne cibiyar da yake jagoranta ta Annur Islamic and Herbal Medicine ta sami kyautar karramawa ta shekara ta 2024 da kuma shekara ta 2025. A yanzu ina mai farin cikin gabatar muku da Ibrahim Suleiman, shugaban wannan cibiya ta Annur Islamic and Herbal Medicine.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulullah. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, sunana Ibrahim Suleiman Annur. Yunkurinmu na faɗaɗa bincike wajen zaƙulo muku ingantattun magunguna wanda ta sa muke yawo ƙasashen duniya daban-daban ya kai ga cimma nasara, domin mun samar da maganin hatsabibiyar cutar nan ta hepatitis B. Wannan magani mun sa mai suna Hepacure. Magani ne da ke magance matsalar cutar hepatitis B cikin ƙanƙanin lokaci. Sannan maganinmu na Kilinza mun ƙara inganta shi. Mun ƙara masa suna wato Kilinza Plus. Bayan ƙara suna an ƙara masa inganci domin zai yi maka aiki riɗi biyu sama da wanda na farko yake yi maka. Sannan muna da maganin ciwon suga da muka sawa Diafree da kuma maganin hypertension wato hawan jini, shi ma mun samar da maganin shi da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Masu matsalar jinnu, cibiyar Annur na da sashi na musamman da ta tanada domin magance matsala na jinnu da kuma matsala na sihiri. Dukkanin wata cuta da kake fama da ita, za ka iya tuntuɓar jami'anmu ko kuma kai mana magana ta lambobin da muka saka. Babban ofishinmu na anan birnin Kano, muna da ofis a garuruwa kamar Abuja, Lagos, Daura, Funtuwa, Minna, Jalingo, Yola da kuma birnin Maiduguri. Babban albishir ga al'ummar da ke jihar Plateau, mun samar da ofishi a nan cikin garin Jos, insha Allah. Sai kuma ƙasar jamhuriyar Nijar inda muke da ofis a Niamey, Tawa, Difa, Arlit, Maradi, Agadas da kuma birnin Zandar. Sai ƙasar Cote d'Ivoire muna da ofis a nan birnin Abidjan. A ƙasar Ghana muna da ofis a Accra da kuma birnin Kumasi. Ƙasar Kamaru muna da ofis a birnin Douala. Ƙasar Chadi za ku same mu a N'Djamena. Mazauna Libya za ku samu magungunan mu a nan birnin Tripoli. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a nan birnin Makka.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani. Daga bayyanar Yarwa Data Sub, matsalar data ta kau.
Yarwa Data Sub. Da mun zo, zance ya ƙare.
Amfani da manhajar Yarwa Data Sub yana cika muradin mabukaci.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa, bills kowane iri, API documentation, nan muka fi kwarewa.
Yarwa Data Sub.
Canja kati ko kuɗi zuwa asusun banki. Yi mu'amala da Yarwa Data Sub domin kawo sauƙi cikin fasahar zamani.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani.
‘Ya'yan itatuwa na da matuƙar alfanu a jikin ɗan adam. Don haka kamfanin Rufaida suka burge ni wajen kawo ‘ya'yan itatuwa a sabon samfurin kayan su na Rufaida.
Ƙwarai kuwa Alhaji, shi yasa kamfanin Rufaida suna matuƙar burge ni. Ba fa su jima da kawo mana Thick and creamy ba. Muna sha muna annishuwa kuma.
Wannan gaskiya ne.
Ai ni momi ba abin da ya fi burge ni a sabon samfurin Rufaida yogurt na fruit pieces. Ba wanda na fi so na fi jin daɗin sa kamar wannan 'ya'yan itaciyar strawberry ko kuma wannan coconut.
Ni ko anti, na fi son mai kayan itaciyan peach ko kuma chocolate.
Sabon kayan kamfanin Rufaida na Fruit Pieces na nan a kowane shago a faɗin ƙasar nan. Kada a manta, 'ya'yan itatuwa na gina jikin ɗan adam. Ku yi amfani da Fruit Pieces na kamfanin Rufaida.
Fruit Pieces, sababbin kayayyakin kamfanin Rufaida.
Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin Rufaida Yogurt ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ha! Audi? Lafiya ka jingina da ƙarfe kamar wani mara gaskiya?
Wallahi Gali, da gaskiya ta. Da Allah Gali, dan zauna, ina son za mu yi magana da kai.
To shine kake wani dakuna?
Da Allah Gali, wata tambaya nake so zan yi ma. Da Allah, ina kake ganin zan ga Abba?
Ina sauraron ka. Eh, Abba ina ganin yau kimanin kwana kamar kwana 6 kenan ba mu haɗu shi ba. Kada dai in ce abin da zuciya na ke raya mu haka ne. In ce dai ba maganan dai kuɗin haya ba ne yasa kake neman sa abokina ba.
A'a, ba maganar kuɗin haya ba ne ba.
To idan ba haka ba ne, me yasa ka ba wa wani gidan haya?
Gali, na ce ma ba maganar kuɗin haya bace ba. Ha ba dan Allah.
To mecece in ba maganar haya bace?
Gali, na gaya ma ba maganar kuɗin haya bace ba. Wai baka san abin da yake faruwa a gidan Sharifa ba ne?
To wallahi ban sani ba, ka sanar da ni.
Gaskiya Gali, ba lalle ka sani ba. Kawai shikenan, sai an jima. Kaga, da Allah ka aika ofis ɗin madadin lalai ka ɗauki kwalbarka. Sai an jima.
Kaga, ka tsaya ka gaya mun mana, ya za ka tafi? Kai, Abba na da kaifin basira. Wato kun sai da ya lallaba lallaba ya sa dillalan nan a cikin kes, sai ya zame hannunsa. Kaga yaran nan, Abba, da yana amfani da kaifin basirar nasa wurin kasuwancinsa, ai da ya haɓaka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala quwwata illa billahi aliyyil azim.
Wakili, ni yanzu duk tunanina shine akan yadda za mu samu kuɗin. Zan karɓo Sharifa domin hankalina gaba ɗaya a tashe yake. Na kasa samun natsuwa.
To Alhaji, ina hankalinka zai kwanta? Ai daman ba zai yi ba. Waɗanda Allah ya ware musu dukiya ma wanda suka ajiye suke da ikon da za su je su fanso ɗan uwansu an ɗauke shi, su ma suna jin takaici, balantana mu da ba mu da shi, ba mu da ko sisi, ina za mu samu kuɗin da za mu je fanso mutum? Fi sabilillahi wa rasuli, wala haƙura.
La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata. Ina gani ko gidana ne ya kamata ne a samu wanda zai saya, in ya so in samu kuɗin in sa a jikina, na fi jin ƙarfi ƙarfin cewa Sharifa za ta kuɓuta.
A'a Alhaji, yanzu har ka ɗauki gidan ka sayar, ka tuna fa a yanzu a ƙasar nan babu wani mutum da zai iya ɗaukan kuɗin gidanka cif ya baka hannu. Ba fa kuɗi a hannun mutane. Babu kuɗi a hannun mutane.
Wakili, dan Allah a laluba cikin gari. Koya ne a samu wanda zai saya. Wallahi in ba da wani abu ba zan ji sai in fidda rai. Amma in da wani abu a hannuna zan fi jin ƙwarin gwiwar cewa za ta fito.
Ina da shawara. Kana ji na? Ba za ka sai da gidanka ba.
To.
Mu je mu samu Nasirin Naira. Duk da dai ba imani ba ne da shi. Ya zo ya mu bashi gidanka jingina. A yi takarda a rubuce a bashi, ka ɗauki takardun gidanka ka bashi ya riƙe. Idan Allah ya sa mun samu a karɓo wannan yarinyar, hankali mai kwanta. Idan Allah ya sa an samu kuɗinsa an bashi, fa ni'ima. Idan ko ba a yi haka ba, to fa Alhaji, ba lallai ne gidanka ya dawo ba. Gaskiya sai dai a zo a yi wa ginin nan kuɗi, in ya so ya maka ciko, in kai cikon ya kama. In kuma kai za masa, to shikenan dai a yi badali.
Haba. Wannan ma ai mugunta ce da zalunci a ce a ringa yin tuwo ko malmala 10 bai kai ba.
Ai ta cuta ta. Bari dai in ƙara tara in wannan.
Salamu alaikum. Ana nan ana abin da ya dame ki.
Eh ɗin. Ina nan ina ci ɗin, ai na ga yayana ne ya kawo.
Gaskiya ne. Zinaru? Tsabin me nake ji ba dai baki wankin ba.
To wankin me zan yi bayan ban ƙoshi ba? Ban ƙoshi ba kawai zan hau yin wanki ne.
A haka kuma kike so a yi miki aure? Ai ko zai ga ƙazanta. Kan uba! Wane shegen ne ya cinye malmala huɗu da na aje ta tuwo a cikin kulan nan aka ban malmala ɗaya? Ni da malam fa za mu ci. Ba kya ji ne?
Au, wai da ni kike?
Wato ina ganin ki ƙara haƙuri. Insha Allah Abba zai bayyana cikin aminci. Kuma na ga ya kamata ki cire damuwa kwata-kwata daga ranki. Domin ana zaton ma ba cikin waɗanda suka ɗauki su da ita wannan matar tasa.
To, mu dai mu ci gaba dai da addu'a kawai. Ana dai gaggaya min ne saboda hankalina ya kwanta, amma dai kam. To, Allah dai ya kyauta.
Hajiya, kamar yadda Mansur ya faɗa, ki haƙuri. Kuma insha Allahu Rabbi, in Allah ya so ya yarda, Allah zai kuɓutar da Abba kamar yadda ya kuɓutar da wasu da yawa daga hannun waɗannan mutane. Don haka ki ƙara haƙuri.
Sun kira wani daga cikinku ne?
Ni dai ta ɓangare na, ko ɓarayin ko wani ɓangare daban, babu wanda ya kira ni har yanzu.
To ai kaji abin da nake gudun kenan. Kaga ba a san yanzu wani hali yake ciki ba. Ta sun kashe shi. In ba haka ba, ai ya kamata a ce sun kira. In ma kuɗi suke nema, a ba su kuɗin da suke nema. Su fito min da ɗana. Ko? Fi sabilillahi.
To, ai wato abin da nake so Hajiya.
Na'am.
Ki daidai da ƙara haƙuri. Damuwan nan ki cire ta a ranki. Ni fa na yi magana fa da su iyayen wadda Mansur ɗin ya aura. Suna gaya min cewar babu fa tabbaci cewar wa'annan mutane suna tare da shi suka kama. Kuma ki ƙara haƙuri. Ku yi addu'a dai kamar yadda kika faɗa.
Ki haƙuri. Insha Allah zan sa a binciki inda shi abban ya tafi don mu tabbatar da gaskiyan al'amarin.
To, Allah ya sa mu ji alheri.
Amin, dan haka ki ƙara haƙuri.
Ba komai, na gode. Allah sa mu ji alkhairi.
Ai na zaci da wani kike saboda ji ne kin ce wannan shegen.
To da da wa nake? Ba daga ni sai ke ba ne a gidan? Ke ba na son iskanci, ke abinki kullum gaba gaba yake yi? Bancin na baki naki ka san yawa kuma namu wanda na aje wanda za mu ci shine kika ban mana ragora guda ɗaya?
Wai me yasa kike yi min irin wannan abun ne? Sai ki ringa nuna kamar ma nan ba gidan yayana ba ne ba.
To idan gidan yayanki ne kuma sai ki dinga cinye mana abinci? Banza kawai mai cinye abinci sai shegiyar ƙazanta.
Ai banzayen suna da yawa. Ƙara ma ni.
Ƙwara ke da wa? Kin kasa zaman aure saboda kina cinye masa abinci ki ce ƙara ke?
Ai shi yasa na ce miki ƙara ni ɗin. Tunda ba ci kawai nake yi ina yin kashi ba, na haihu da mijina Shamaki, kuma a yanzu haka ɗana yana gidan ubansa yana amsa sunan gidan uban shi.
Zinaru? Gorin haihuwa kike mun?
Kin ma yi sa'a maganar fatar baki ce kawai, amma wallahi yanda ke ƙure nan da tun na daɗe da sumar da ke a gidan nan.
Me yake faruwa? Ba tambaye ki nake ba? Za ki gaya min gaskiya ko kuwa? Me yake faruwa? Kin san Allah idan baki buɗe baki kin gaya min gaskiya ba, yau ɗin nan sai na mai da ke ƙauye ko tsine mun za.
Yaya cewa ba take mun wai aljanu ne da ni shine wai nake cinye abinci wai a gidan nan.
To ƙarya ta yi?
Yaya fa zagin goggo take ta yi tun safe take ta zagin goggo.
Ƙarya ki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi. Haba Hannatu, me yake faruwa? Ina za ki da jaka?
Ni wallahi gidanmu zan tafi.
Haba Hannatu, dan Allah dan Annabi kar. Ai duk mai ƙaunata da gaskiya da amana, billahi lazi ba zai tafi ya barni da wannan halitta. Sai dai ita ta tafi. Zan mai da ke ƙauye ko in na tsine min za ta yi sai kin koma.
Na ga ita dolen ka ce sai ka zage damtse gurin kawo abinci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aljanin zinari fa ba iya na cin abinci ba ne kaɗai. Motsi ne babba a kanta.
A hankali sai ka saba da su.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Za ki tafi ki ba mu wuri ko kuwa? Kin ga? Ki daina biye mata. In kika ga yadda suka yi wa tsohon mijinta balle-balle sai kin riƙe baki. Shi sa ki ga bana haye mata. Idan kina haye mata daga ke sai ita a gidan nan kin dai ga zubinta. Runduna ce in ta zaune ki billahi lazi maƙwabta ma ba su iya kwata ki ba.
Ai shi yasa zan tafi.
To ai kina tafiya abin zai ta'azzara saboda dalilin ki ne suke ɗaga ƙafa. Ki yi haƙuri ki rufe asiri ki zaman ibada ki in Allah ya yarda ta kusa tafiya.
Wato ɗan Liti, Kaga duniyan nan da aure da mutuwa da arziki da tsufa duk nufi ne na Allah, sai wanda Allah ya nufa yake ganin su.
Ina jin ka. To a irin wannan maganganun naka a yanzu mutum biyu ne rak suke iya yin su. Da tuzuru da yake da ya aure da wuri da kuma mace mai shigar ruwan ido.
Ok. To na gane ka ɗan Liti. Kaga wannan magana da ka faɗa ita ta tabbatar min cewar idan na zo majalisa duk dariyar da ake mun da zolayata da ake kai ne kake sa ake mun.
A'a wallahi babu ruwana. Illa iyaka dai in suna yi ni ba zan hana ba. Kuma ina yin hakan ne dan kai zuciya kai ma kai aure.
To yanzu ba na faɗa ba ni'imar kare ta same ni ba, yanzu ba na samu mata auren ba, ba sai ka sa su daina zagin na su daina tsokana ta ba.
Wai kan wai zinari kan wadan bala? Ai tattalin labari ya baza gari cewar ya kore ka saboda ya ce ka fito ya aure ka ki fitowa.
Amma dan bala kwai mutumin banza wallahi, wannan kwai sirikin banza ya je a hidiya ya dan da wannan kafirin surutun nahi. Kana ji? Abin da ya hana ni fitowa abu ɗaya ne.
To.
Ina yar yayana ta Kano wadda take karatu. Ita ke da nafa suka kame.
Inna lillahi wa inna ilaihi Ai dama duk mata ne sharifar kenan ko?
Wallahi. Ita alhuda huda sarkin karatu ba? Kullum ka ji karatu rai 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 kullum.
Allah ya bayyana ta.
Amin.
Allah ya shiga tsakanin nagari da mu.
Amin. Amma banda haka Alhaji ai da tuni na fita bera. Alƙur'an na fito.
Salamu alaikum.
Alaikas salam.
Yawwa ɗan Liti, na ji daɗi da na ganka kai da Abashi, kuma ba a majalisa ba, babu kowa kusa da ku. Ka ga dai wannan yarinyar ta ɗan Liti mareniya ce.
Ni ma marayan ne.
Kuma ka gani ta nace ita lalle sai Abashi. Shi kuma babu abin da yake sai yaudararta. To abin da ya sa nake maka wannan zancen shine, kaga kai abokinsa ne. Mutane yanzu sun fara ganin cewa kai ma ana zargin ka cewa da ɗaurin gindinka yake wannan tafka yaudara.
Ah, kawo ɗan bala. Wallahi abokina Abashe da gaske yake, wallahi auren ta zai babu yaudara.
Ka san da ke kawu ne ni jan gindi nake ne. Shi isa.
Kai ka kai bara wallahi da gaske yake.
To fi sabilillahi inda gaske yake karanta masa kuɗi mana ya kawo a ɗaura masa aure.
Eh to ko dai ban ranta masa kuɗi ba, in Allah ya so ya yadda zan yi ƙoƙarin yadda za a yi auren nan saboda shi kansa a matsayin yake.
Wallahi.
To ina irin gidauniyar nan da ake haɗa ta abokai, ku haɗa masa mana.
Yanzu an daina bada gidauniya aure, musamman ma shi da kaga ba wasu ya taɓa taimakawa ba tana shi ma a rama masa ya samu ya auren nan.
A gigita nake.
A san yadda za a yi.
Wala gigita nake.
To yanzu dai wannan aure kana nufin sai dai yadda ta yiwu ke.
A'a, insha Allahu. Insha Allahu. Ba abin da zai hana abun nan yiwa.
A bashe.
Za an kawo.
Kaga dai wannan yarinyar raba-raba aka yi mata.
Wallahi na sani.
Ka zo ka kwashe ta da wuri. Idan ba haka ba, jiya ma wani ya zo kuma na ga mai ɗan hali ne. Kada ka tsaya jira ya zo ya ɗebe.
Ba za ta wuce nan ba.
Kuma
Wallahi ba zan ba.
Allah ya taimake Saboda kai.
Amini na ba?
Amini na ba?
Eh, za a ɗan ƙara baka lokaci.
Alhamdulillah.
Amma ka taimake ni. Ka fito a yi sabga.
Insha Allah.
A za a yi. Ina nan na yi wani target. Daga tambaya za a aura ma ita fita ma da yadda za ku.
Shikenan. Na gode kawo. Na gode kawo. Ai da na raka ka kawo.
To kai fa rashin mutunci zan ma. Ni zan biya sadaki. Wallahi kana mun rashin mutunci in je in saki.
Tunda a godiya na faɗo. He ka saka mun mata.
Rashin mutunci sai dai ka je ka tadda gida na ba ta takarda.
To he ka sake mu du hanni.
Haba.
Allah he dai ka sake mu hanni. Ya za ka sau mun mata?
Ai sadakin ta.
To na tahi in ina in zo ina.
Ka tafi gidanku.
Yanzu to mu je gidanku inda abinci.
Ba dora ba.
A karmi haka da wallahi wa nake ji ne ka kuma ni haka na fito sakitan wallahi.
Allah.
Allah wallahi.
Ni kaina na yi mamaki. Haka ita kanta mai ɗakin ka ta yi matuƙar mamakin yadda kai saurin amincewa za ka ba da kuɗin nan domin kuɓutar da wa'annan da wannan yarinyar. Domin ba ta taɓa tunanin za ka amince a nan kusa ba.
Dama ai garaje ne irin na mata. Ita bata san ba wanda ya fi ni son kuɓutar da Laila ba daga hannun mutane masu garkuwan nan. So garaje ne da taurin kai kawai irin nata.
A to alhamdulillah, tunda haka ya kasance yanzu sai a haɗa kuɗin yadda suka buƙata, sai kuma fara tunanin wanda zai je kai kuɗin.
A to me zai hana ni na je na kai da kaina?
A honorable, haka ba zai yiwu ba. Za mu yi tunani. Akwai mutane wanda suke da ƙwarewa irin wannan fanni da mu'amala da mutanen daji.
Ban ka tsada hanzarinka ba. Sai dai kuma akwai yarjejeniya tsakaninmu da mutanen nan na cewar ba za mu haɗa da hukuma akan wannan lamarin ba.
Wannan duk cika baki ne. Da zarar sun ga wannan kuɗin mantawa suke da wancan yarjejeniyar da aka yi da su saboda idan su ya rufe.
To akwai PA ɗina Kabir, ɗazu da zan fito yake shawarta ta cewar shi yana so ya shige gaba domin a bashi kuɗin nan ya je ya kai wa mutanen nan, amma ni na ƙi amincewa da haka.
A'a, ka ba shi dama ya je kai. Ai muna son mutane masu ƙarfin gwiwa. Ba za mu bar shi kaɗai ba. Za mu san dabarun da za mu yi wajen tura shi ya je kai. Kuma ina tabbatar maka da cewa za a yi nasara insha Allah.
To, Allah ya sa mu dace. Idan na koma zan masa bayani. Allah ya sa.
Honorable, duk abin da mai gidana ya sanar maka gaskiya ne. Kuma idan ka yi aiki daga baki ɗaya abubuwan da ya faɗa maka tun daga farkon fara wannan kitsin har ƙarshe, za a samu abin da ake so. Saboda wannan kes irin wannan yana da matuƙar haɗari. Kes ne wanda yake da risk. So any mistake, duk ƙanƙantar leakage idan ya fita, to zai iya da malmala mana komai.
Shikenan, Allah ya ba mu sa'a.
Amen. Amen.
Assalamu alaikum. Salam. Masha Allah.
Ya gode sa.
Khadija, ya kamata mu kira su ta namban da suke kiran ku domin mu san halin da suke ciki.
Ai ko an kira wasu ba a samun su, sai dai ma idan sun ga dama su yi amfani da layin Anti Sharifa su kira.
Amma in dai suna jimawa ba su kira ba, to akwai haɗari gaskiya.
Kuma sun kira baba ma sun faɗa mishi wannan kira shine kira na ƙarshe, ko kuɗi ko su kashe ta.
Wallahi halin da muke ciki kenan. Zainab, yau kusan kwana 3 ba mu ci wani abu mai kyau a gidan nan ba. Ki tashi sai ki je ki yi cefane.
Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin Rufaida Yogurt ne suka ɗauki nauyin kawo muku.
Kaga, dan Allah idan zaka tura min kuɗi na ka tura min. Idan kuma ba za ka tura min ba, in san matakin da zan ɗauka. Saboda na saba ganin 'yan ƙarya irin ku da suke zuwa nan cin abinci.
Ki haƙuri mana, abin da nake ƙoƙarin yi kenan. Network ɗin ne ba shi da kyau.
Ni dai ka tura min kuɗi na.
Kai. Yawwa. Haba Rabe.
Dan Audu.
Rabe, dan Allah ki haƙuri mana. Ƙoƙarin turowa fa nake yi yanzu. Wajen da nake ne babu network wallahi.
Dan Allah ka fidda ga kunya, ka turo min kuɗin mutane.
Ba ku da wallahi, ana ta ƙoƙarin yi muku abu.
Kunga, kowannen ku ya kama hotspot ina yanzu ku biya bukatun ku. Saboda na tabbatar datar ku ce ba ta da inganci.
Password ɗin fa?
No, ba password.
Masha Allah.
Haba. Malam, wace irin data ce wannan duk Allah mai gudun tsiya?
Umar Bojo data ta ce data mai inganci wanda ba ta da gargada.
A Umar Bojo Data, jarabawar WAEC, NECO da NABTEB duka ana biya. A Umar Bojo Data za ku iya subscription na GoTV, Star Times da DSTV. Umar Bojo Data tana da inganci da rahusa. Umar Bojo Data.
Ma fi mishkila.
Zo sassauci, maganin su da inganci a cibiyar sassauci. Babban daktan yana nan yana kula da duk jama'an nan.
A sassauci, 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 sassauci.
Zo sassauci, maganin su da inganci.
A sassauci, wani irin maganuka kuke bayarwa a daidai wannan lokacin?
Akwai sabon product ɗinmu mai suna Ubangidan Fita Kunya. Muddin muka haɗa maka kai amfani da shi, to ba kai ba samun saɓani kai da iyalinka.
Sai kuma wanne?
Sai kuma masu aikata aikin da Allah ya hana, wanda kullum muna faɗakarwa a kansa, to muddin ka san ka aikata, su ma idan muka haɗa musu magani za su samu lafiya bi iznillah.
Sassauci, wani irin taimako ka nema wa 'ya'ya mata musamman masu rikicewar al'ada ko rashin haihuwa?
Akwai haɗi da muka yi musu tanadi na musamman wadda in aka yi amfani da shi za a samu lafiya.
Sassauci, wani irin tanadi kuka yi wa 'ya'ya mata a yayin al'ada waɗanda suke fama da ciwon mara?
Matsalar sanyi kenan, shi ma akwai magani ingantacce insha Allah.
Sassauci, muna buƙatar mu san guraren da ofis ofis ɗinku suke don al'umma masu buƙatar magungunan ku.
Muna da ofis Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma ƙasar Benin.
Sassauci, akwai al'umma da dama da suke buƙatar magungunan ku, sannan bakku da ofis a garurrukan su. To ta ya za a yi su samu irin waɗannan magungunan cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba?
Duk mai buƙatar maganinmu muna tura maganinmu cikin ƙanƙanin lokaci. Duk ƙasar da kake ko garin da kake za mu tura maka shi insha Allah.
Sassauci, mun gode.
Masha Allah. Masha Allah.
Wannan shine abin da muke buƙata kuma mun samu, alhamdulillah.
Malami, za a baka?
Yawwa, tuwo nake so miyar kuɓewa.
Tuwo?
Eh, da man shanu.
To.
Dan Audu, yar yayi ta sauka?
Ta sauka.
Kawo plate ɗaya.
Malam, a bani yar yayi.
Yar yayi? Ta sauka. Yawwa. Yar yayi, yar yayi.
Malam, ni ma a kawo min yar yayin.
Yar yayi? An gama.
Wai mecece yar yayin nan?
Shinkafar Rufaida Rice. Kamfanin Rufaida Yogurt masu yin kayayyakin kwalam da makwalashe suka yi shinkafa yar yayi saboda ingancinta da kyawunta ake mata lakabi daga buhu sai tukunya.
Malam, ni ma a kawo
yar yayi? An gama.
Malam, ya haka?
Ha? Ni ma yar yayi zan ci.
Kai. Ya dai?
Mu ma kawo mana yar yayi.
Mu ma kawo mana yar yayi.
Yar yayi? Yar yayi. Yar yayi? Yar yayi. Yar yayi? Yar yayi. Yar yayi. Sabuwar shinkafar Rufaida Rice ba ta caɓewa, ga daɗi ga kuma auki. Ku dafa kaɗan ta cika tukunya. Ana samun ta a shagunan Rufaida da kuma shagunan sayar da kayayyakin abinci a ko'ina. Domin neman ƙarin bayani a tuntuɓe ma ofishinmu ko kuma lambobin wayoyinmu. Sabuwa yar yayi, Rufaida Rice.
Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin Rufaida Yogurt ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ku tabbatar kun sa ido akan dukkan wanda zai shiga cikin gidan nan. Ko mace ko namiji, musamman ma mace. Ku tabbatar kun sa musu ido.
Oke ma, dan iya, mu sa ido ba, saboda matsayin mun musu shiga ba zata ne.
Allah dai ya kyauta. Zainab, lafiya? Lafiya? Zainab, ina tambayin ki lafiya?
A gurinta ba lafiya ba, saboda na bata umarni ta ƙi bi.
Ikon Allah.
Kar ki yi mamaki, domin kaɗan ne daga cikin halin yaran zamani. Ko da a ce bata sanni ba, ai ta taɓa ganina na zo gidansu. Bai kamata in bata umarni ta ƙi bi ba.
Hajiya, me ta miki kuma?
Haɗuwa da ita na yi. Na ce mata ta dawo gida, ta ce min aikenta aka yi. Na ce ta dawo gida, ta ƙi ta dawo. Ai ko ba komai na isa in baki umarni ko?
Zainab, kar ki sake yin haka. Don Allah Hajiya ki yi haƙuri. Abun bai kai ga haka ba.
Dama ba wani abu ne ya sa na zo. Ina so in ji halin da ‘yarku take ciki.
Wallahi har yanzu shiru, sun kira babanta sun bashi umarni, sun ce ko kuɗi ko rayuwanta.
To ina so ki bani namban sarkin ku wanda ya auri ‘yarku Sharifa.
Kuma gashi kin zo wayana yana kashe. Amma babansu yana da shi.
Ina mahaifin nasu yake?
Tun safe ya fita gidan nan yana ta fafutukan yadda za a samu kuɗin fansan yarinyar nan.
To ni zan koma. Amma ku sani, kar wacce ta sake ta fita a cikin gidan nan har sai bayan in na tafi.
Baiwar Allah, wai me ya zafi haka ne? Za ki iya gaya mana ko ke wace ce?
Za ku san ko ni wace ce, amma ba yanzu ba. Saboda aiki ba zai taɓa bani daman in gaya muku ko ni wace ce ba. Za ku sani zuwa gaba.
Ikon Allah. Ke, ina za ki ina tambayan ki?
Haba Umma, wannan matan bata isa ta hana ni fita ba. Da rashin Anti Sharifan za mu je ko da musgunawar wannan mata?
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah na gode maka.
A'a. Sannu Hajiya.
Yawwa, sannu, barkan mu, ina wuni?
Lafiya lau, ina gajiya. To, sai godiyar Allah. Amma dai abin ba sauƙi. Dan wallahi sun bugo sun ce wannan shine warning na ƙarshe za su yi mana.
Ba komai insha Allah. Yarinyan ku za ta fito. Kuma ni ma kaina ina so ta fito din. Saboda akwai wani amsar da nake so in samu a gurinta. Dama na zo neman lamban wayan mijin da ya aure ta ne.
To ai ba damuwa. Gata. Yawwa, gata. Sunansa Abdulhamid.
Abdulhamid.
Eh, Abdulhamid sunansa.
Subhanallah.
Yaya, ta ƙi shiga ko? Daman abin da muke zargi kenan kan cewa ko an haɗa su tare.
Ba ni namban waliyin nasa.
To ai ga wayarta nan a hannunki. To gata. To, shikenan.
Zee, ni fa har yanzu mamaki nake da kika takura dole sai mun haɗu.
Na lura har yanzu baka saki jiki ba, amma me yasa?
Saboda yadda kike mun kallo kamar na turo miki 'yan sanda ne don na son saki a matsala.
Ka bar wannan maganan tunda na gano dalilinka. Amma fa ba za mu fita daga wannan harkar 'yan sandan ba har sai an kamo Sharifa.
Haka ne.
Ina tabbatar maka da cewa an sace Sharifa, yanzu haka tana hannun kidnappers.
What? Kamar ya? Kai habazi, wallahi ba dan yadda ba. Ta da yi wadda ta aikata laifi ta gudu, kuma yanzu a dawo a ce an sace ta. Abu sai ka ce fim?
To kaga ai ba fim ba ne ba, tunda Salma ce ta je Gombe garin su Sharifa ta tabbatar da abin da ya faru. Yanzu haka a cikin tashin hankali fa na bar su.
Kada fa ki manta, Sharifa fa muna gurin birthday ɗinta ta ja Sharif. Ya bi ta, ta je ta mai wannan ɗanyen aiki.
Hakika abin da ya faru abin tashin hankali ne, amma Salma ba za ta min ƙarya ba.
A wannan duniya kike da maganan fatan baki? Amma bari, na san abin da dan yi.
Hello? Yawa, gani na ƙaraso. Ah, ai ba sai na shigo ba, na ga wurin ai well at. Eh, ka fito wannan daga waje.
A'a. Ya haka kuma? Ya ka tsaya waje baka shigo ciki ba mun yi magana ba?
A'a, babu komai wallahi. Ai ba na buƙatan wahalar da kai ne. Shi sa na zo. Dama so nake mu yi magana akan abokinka Abba.
Ah, na'am, ina sauraron ka kawo.
Ni ko ina Abba ya shiga ne? Ko kana da masaniyan inda ya je?
A gaskiya mun kwana biyu ba mu haɗu da Abba ba, dan tun da al'amuransa na ga ya fara janye baya da ni.
Subhanallahi. Matsala kuka samu da abokin naka ne?
A'a, ko ɗaya, kawai dai tun lokacin da auren Sharifa ne, da ya ga alaman ban goyi bayansa ba, shine sai ya fara janye jiki da al'amuransa game da ni, kuma sai na zuba ido na kalle shi, na ƙyale shi.
Ikon Allah. To amma da Allah ba ka da labarin inda ya ce ya je, ko kuma kana da labarin suna tare da Sharifa?
A gaskiya ban da labarin inda ya je. Kawu, wani abu ne faru? Lafiya dai ko?
Wato gaskiyar magana kai ba wanda za a ɓoye maka ba ne. Gidan su Sharifa daga Gombe su ne suka kira suke sanar da mu cewa 'yan garkuwa sun riƙe Sharifa. To shine muke tunanin ko suna tare ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallahi. Garin ya haka ya faru?
To da Allah dai ka taya mu bincike da Allah.
To, Sharifa kuma? Ta ɓace? To, Sharifa kuma? Ta ɓace? How? Garin yaya?
Sharifa aminiya ta ce. Duk tsawon zaman da muka yi a Kano ban san gidansu ba. Gashi cikin ikon Allah na zo sanadiyan kwatancen da ta yi min.
Allah sarki, kin yi ƙoƙari. Allah ya bar zumunci.
Amma yau tsawon kwana nawa kenan ba ku waya ba, kuma tun yaushe kika fara binciken neman ta?
Umma, ko awa 2 muka yi ba mu waya ni da Sharifa ba. Dole sai ɗaya ya nemi ɗaya. Ni babban abin da ya ƙara tada min hankali shine da na ji wayarta a kashe, kuma na san ba ta kashe waya.
Amma fa na ji kina waya da daddare da wasu. Kina gaya musu cewa Sharifa ta ɓata. To su wane ne wa'innan mutanen?
Umma, su ma duk ƙawayenmu ne, kuma hankalinsu a tashe yake.
Amma ni fa ban gamsu da ƙawancenku da Sharifa ba. Amma abin da ke ban mamaki yadda kike ta tutiya cewar Sharifa ƙawarki ce, kuma baki san da maganar aurenta ba. Kin fi damuwa akan maganar binciken da kike na ɓatanta. Kuma kin ce ke aminiyarta ce sosai. Salma, ki gaya min gaskiya. Ke 'yar sanda ce? Bincike aka turo ki zo ki?
Wallahi Umma, ni ba police bace ba.
Idan ma bincike kika zo yi, to ki koma Kano, ki gaya musu. Ku jingine wannan sherin da ake kullawa Sharifa. Saboda Sharifa ba ta kama da wanda zai taɓa yin kisa ba. Ba haka na rene ta ba. Ba Sharifa ba ce. Saboda haka ki koma Kano ki gaya musu ƙaddarar da ta same ta tafi wannan. Kin tabbatar da cewa tana hannun masu garkuwa da mutane, ko ba haka ba ne?
Subhanallahi.
Umma, ashe kin san abin da yake faruwa? Wallahi ba abin da kike zargi ba ne ya kawo ni. Na zo neman Sharifa ne saboda ta bar mu cikin tuhuma da zargin kisan kai.
Magai, tashi mu tafi ko? Imran, tashi mu wuce mana.
Wai mu je ina? Ni na gaji gaskiya, daga nan gida zan tafi. Ha, kai daga wannan sai wannan, kullum ana abu ɗaya, na gaji.
Amma ka san yadda kake so mu je nan za mu je ko?
Wani irin inda nake so mu je? Kai duk inda na jaka ko duk kyan gurin nan sai ka mai da shi mummunan guri. Kai sai kullum duk inda muka je kai ta tunanin iska kenan, sai ka ce an maka wani albishirin. Ha, abin naka ya fara yawa wallahi.
Wato a gaskiya zan gaya maka ainihin abin da yake damuna. Tabbas ina cikin tashin hankali, ba ni da maraba da wanda aka sa wa ranar mutuwa. Saboda rabin raina Laila tana hannun 'yan garkuwa da mutane.
Subhanallah. Da gaske ma. Ni dai na san da walakin wannan damuwa taka ta yi yawa.
Yanzu haka ana shirin kai kuɗin karɓo Laila, kuma gaskiya na alƙawarin ni zan je na kai kuɗin da kaina.
What? Anya kana da hankali kuwa, Kabir? Wa ya faɗa maka har yanzu ana sadaukar da rai saboda soyayya?
Ni tawa soyayyar daban ce, kuma idan akwai abin da ya fi rai zan iya sadaukarwa saboda na karɓo Laila. Domin kuwa bayan son da nake mata, mahaifinta ya raine ni a lokacin da nake da rauni, kuma ya ceci raina a lokacin da nake dab da barzahu.
Ni dai na san akwai hanyoyin da za a kai kuɗin nan daji, ba wai lallai sai kai da kanka ba. Kuma ina so ka sani akwai hanyoyi da yawa wanda za ka kyautata mai gidan naka, ba wai lallai sai ta wannan hanyar ba.
Gaskiya na riga na alƙawarin wannan sadaukarwa.
Kabir, ba a bajinta da rai.
Ba bajinta ba ce, sadaukarwa ce.
Bajinta ce.
To na ji, zan yi wannan bajintar domin na siya zuciyar Laila.
Ashe dama haka aikin ku yake sa mutum baƙin jini?
Wannan ai ba wani sabon abu ba ne ba. Duk wanda suke kallon mu da baƙin jini to yawa yawan su masu aikata laifi ne suke mana irin wannan kallon. Amma wannan ba wani sabon abu ba ne ba.
Ai aikin da ka sa ni ne na je gidan su Sharifa. Har na samu baƙin jini. Baka ga yadda iyayenta suke ɗari-ɗari da ni ba.
Ai abin yana bani mamaki. Da yadda kika yi tunani kika tafi har garin Gombe gidan su Sharifa domin ki gano inda take. Abin ya bani mamaki sosai.
Ni kaina mamaki nake yi har yanzu nan da kake wannan magana.
Idan na fuskance ki kenan, daga lokacin da wannan incident ɗin ya faru da Sharif, daga lokacin ta yi yunƙurin guduwa, a nan ne ta da wannan 'yan kidnapper ɗin suka dafe ta. Haka ne?
Eh to, gaskiya ba zan iya ce maka eh ba, ba zan kuma iya ce maka a'a ba.
Waye?
ASP Kamal.
Shiga. Shiga.
ASP Ladi, akan me zaki riƙe bibiyar kes ɗin da nake yi? Kuma kin san kes ba a hannun ki yake ba. Dan kina matsayin 'yar sanda sai ki riƙe bibiyar kes ɗin da nake yi? Kuma kes ɗin da ba a hannun ki yake ba? To bari ki jin ga miki. Ki dakata da bin wannan kes ɗin dan a nuna ki ba a hannun ki ba. Idan kuma baki dakata ba, zan yi reporting ɗinki. Kin kuma san hukuncin report. Idan na yi reporting ɗinki, za a yi kore ki daga aiki. Na gaya miki.
Kaga, kar ka sake min ihu aka, kar ka sake shigowa har cikin gidana ka min ihu. An baka aiki, an baka bincike ka gagara yi, sannan kuma ka ce ni kana zargina da ina yin haka?
Okay. Wannan shine dalilin naki da yasa ki bibiyar kes ɗin da nake yi wanda ba hannunki ba?
Kwarai da gaske. Ai da ma Hausa sun ce tabarmar kunya da hauka ake naɗe ta. Kana da wata hujja ne da za ta nuna maka cewa ni ina bincike akan haka?
Ina da ita.
Ku taho Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tasha ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tasha za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tasha ta sha wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kafin mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kafin mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawwala wa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
Bar ƙofar gidan nan. Wuce, wuce, wuce kawai, ba na son ganin ka na ma cikin out. Na lura ɗan ƙarya ne kai daga sama har ƙasa.
Haka kuke kiran samari ku zo nan gurin ku ta tatile su. Kuna cin kuɗin su. Ai da gangan na zo nan.
Kai Bello, ko dai ka sarrafa matarka ko kuma mi mata garan bawul a cikin wannan gida.
Wallahi ƙarya kike, gidan nan babu ƙazanta, ba a mana ƙazanta a gidan nan sai da kika zo gidan nan.
Akwai mace a gidan nan ko?
Akwai mace mana. Akwai mace a cikin gidan nan, gaki Hajjaju.
Kai gara ɓarawo da kai.
No sir, do I look like agwaluma? No sir. You are very stupid.
Me za ka ce min? Ka sa na mama dangina duka ƙarya? Yanzu me zan je in ce musu eh?
Ki gaya musu gaskiya. Ƙarya ba kyau, ki gaya musu gaskiya. Menene dalilin da yasa na ɗauko ki daga wancan garin na dawo da ke nan?
Duniya mai yawan sirrika, gidanta mai yawan ƙofofi, kowace ƙofa da sirrin da ta sakaye, sai dai kash, farashin yarda ya harba sama.
Gidan duniya.
Ni za ka mara? Ni za ka mara? Za ka ga abin da zai faru. Za ka ga abin da zai faru. Za ka ga abin da zai
Na baka 48 hours kai eliminating wannan subject. Idan kuma baka iya ba, Zan kira Felix.
Ya ba da hotonka da tsabar kuɗi ₦200,000. Saboda haka kai abin da ya dace.
Gidan Duniya.
Yaro baya ɗaukan yaro, ga wani yaro ya rungumo kaya. Kuɗi ba su ne komai ba, amma wasu kan aikata komai su ba da kowa har kawunansu a kan naira.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun tare ka cuce ni. Ka ci amana ta wallahi. Yanzu irin abubuwan da kake aikatawa kenan?
Kar ki manta fa, ni faɗan siyasa ne, kowane kare da doki. In dai a maza mata yake, yana da yancin da zai kira ni a duk lokacin da ya ga dama.
Gidan Duniya, rikita-rikita, ɗan waken zagaye, cin amana, maƙarƙashiya da dai sauransu. Gidan Duniya.
Ke dalla dakata, dalla dakata, na san ki ne? Na san ki ne, daga ina kika fito, daga can kusurwa ko daga nan?
To ai ni mijina soja ne, kuma ba zama yake ba, idan yayi tafiya sai wata 6.
Kai ne makaryaci macuci ba, wanda bai san darajar aure ba, wanda yake tara mata a guest house?
Ɗaukar nauyi, shiryawa Nuruddin Isiyaku Daza, ɗan jarida abokin kowa. Mataimakin mai shiryawa Alhaji Musa na Malam Bolle. Labari Baba Ganamina. Mataimakin mai bada umarni Mustapha M. Sharif.
Ya ta ce kuma ta ga min da cewa kai ne kai mata ciki.
Na yi mata ciki?
Eh, kai mata ciki.
Ita ta gaya maka?
Ita ta gaya min.
To waye ya mata? Ya akai kana mijinta baka san waye ya mata ciki ba?
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi. La hawla wala quwwata.
Rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya.
Bada umarni Iliyasu Abdulmuminu Tantiri.
Gidan Duniya. Gidan Duniya. Gidan Duniya.
Za a saki shirin ne a ranar Lahadi 18 ga watan Janairun shekara ta 2026 a YouTube channel mai suna Daza TV da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Sannan za a saki a gidan talabijin na Saira Movies da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin zai kuma ci gaba da zuwa muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 8:30 na dare a Daza TV, sannan ƙarfe 9 na dare a Saira Movies. Gidan Duniya.